Da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Tare da mu kuma akwai ɗanwa mai suna Brother Ibrahim. Ina ce mashi kuma salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, muna lafiya, ya naka iyali?
Mu kuma muna nan lafiya, mun gode ma Azza wa Jal. Alhamdulillah. Brother Ibrahim, Brother Ibrahim. Kaga nan Kibla FM kowane lokaci muna keeping shi 110%. Muna ajiye magana yadda ya kamata, mu fito da magana nan duka, mu fahimce maganan nan. In ya bukace mu samu mishi lokaci mai tsawo mu yi bincike magana na, muna dokan lokaci mai tsawo kuma mu yi bincike magana. In abin kuma karara ne, muna faɗi maganan nan kuma right away. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne, duniya kowa ya amsa ya ce wannan gaskiya ne. Haka aka san Kibla FM. Haka aka san Kibla FM. To, akwai wani bawan Allah wanda ya kan shi Sheikh Abdullahi Balalau. Sheikh Abdullahi Balalau, Hafizahullah, wato shugaba na kungiyan Izala. Babba ne cikin kungiyan. Kuma wasu sun ce wai shi ke da final say cikin shanin kungiyan Izala. I don't know ko dai wani akwai wani body da suke ba da final say, ko dai a shi kade ne ke da veto power. Domin akwai wanda suka gaya wai shi ke da veto power. In aka ce za a yi wani abu, shi abin ya zamana ya zo gaban shi, in shi bai yarda ba, ba yi. Haka kuma in ya yarda da abin nan, to abin an yanka ne. To Sheikh Abdullahi Balalau, wani proposal ko wani initiative da yake ya kawo game da Quran Festival, wani taro za a yi wannan zaman daga Abuja State, Nigeria, ko district na Abuja, capital kenan, babban birni na Nigeria. Me za a yi? Wai Quran Festival. Al'umma kuma waɗanda yake sun san shanin wato abin da manzo Allah ya koyar, sai suka ce, "Ei, wai wannan ba taba ji ba." Wani ya kira wani, ka ji abin da Malam Balalau ce za yi? Menene? Wai Quran Festival. Ca ni dai ban taba ji ba. Daga nan abin ya shige ma al'umma duhu, aka ce bari a ji a tambaye shugaba Balalau ina wannan abin ya fito. Shi aka turo Sheikh Jalo Jalingo, hafizahullah, ya zo ya warware ma al'umma magana. Al'umma kuma kunnuwansu buɗe suna jiran aya da hadisi. Amma da Sheikh Jalo Jalingo ya zo ya yi magana, shi ya kawo muna zancen Indonesia. Ya ce wai ƙasar Indonesia wurin aka kirkiro wannan abin. Ah, aka tambaya ta kasa, shin Sheikh, ba aya ba hadisi? Sai Sheikh bai amsa wannan ba. Ya da cewa dai wai Alkur'ani dai alkhairi ne, shi yasa an ka tattaru aka karanta, alkhairi ne. Mutane suka ce eh, gaskiya ne. Amma asalin wannan festival ga wannan festival, in an ji festival fa, wani abu ne da yake na duniyancin da yake bai gano addi wani wasanni wani ababa, sai ka ce Quran Festival. Wurin aka ce musu no, ya kamata su duba, su duba. Wurin da suka yi shawara gaskiya, sai suka ce sunan nan da ya yi zafi ƙwarai, da al'umma sun ce sunan ya shige musu duhu. To wannan lokacin nan Sheikh Balalau da su Sheikh Kabiru Gombe sun yi sakaci su fahimce me al'umma ke nufi. Ba festival nan kawai dami al'umma ba, asalin abin ina ya fito. Amma shi suka yi sauri-sauri suka zauna suka yi shawara, sai suka gan kamar kai, kamar abin in mun canja sunan da an yada da shi. Sai sa wannan festival na al'umma ba su so, sai sa bari mu mai da shi mai convention. Shi aka sake abin, aka ba shi sabon suna. Tun farko nan Cable FM al'umma kun ji muna magana, abin da al'umma ke son su gane shine asalin abin na aya ko hadisi. Amma duk lokacin da malaman suka fito, ba su kawo aya, ba su kawo hadisi. Wurin nan na biya fara raise kaman wannan gabe da asali an kirkiro ne.
Kuma bai da asali. In akwai shi ne, ina yake? To shaka za ka ce wa an daga abin nan, an daga abin nan. Da aka daga, al'umma suka ce alhamdulillah, wai wannan abin ma tun dama babban bidiya ne, sabon bidiya ne za a kafa. Wasu suka ce alhamdulillah, wasu kuma suka ce au, wannan wuri kuma an ci taliya, an zo a samu wani kuɗi, an yi kaza, wasu dai kowa da nashi. To yau, jiya da yau ga Sheikh Bala Lau ya sake fitowa. Kafin ya fito, an samu Sheikh Kabiru Gombe ya zo ya yi press conference, ko me zai kira wannan abin nan, kusan su biyu, inda al'umma ke saulara ya kawo aya ko hadisi ka abin nan. Ya zo gaya, Kibla FM ba zuwa gaya, ya yi magana gaya, bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Sheikh Jalo Jalingo shi kuma ya zo gaya, bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Yanzu Sheikh Bala Lau, bayan an daga zaman da al'umma suka ce dole ne a yi musu bayani me yasa aka daga zaman nan, to ya zo ya yi bayani. Brother Ibrahim, ina ce kana tare da mu yanzu kuma ka gyara zamanka da kyau.
Na'am, Brother Fuad, afuwan, network ne ke dan bani matsala, amma ina tare da ku yanzu.
Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zo ya wani magana, ina son ka summarize muna me ya faɗi. Sannan mu kuma hafizahullah mu bari mu ka gane ku, shi yasa me hafizahullah ya faɗi. Muna ji, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, a taƙaice dai wato shi shugaban Izala ɓangaren Kaduna, wato Imam Sheikh Bala Lau, ya fito ya tattauna da mu ce ko ya yi conference inda press conference wanda ya faɗi wato dalili a ganin suna daga shi wannan taro da za yi na Quran Festival, ko mu ce Quran Convention, wanda daga baya aka canja masa zama. A taƙaice, a cikin abubuwan da ya zayyano masu muhimmanci shine wato mutane sun nuna sha'awansu sosai, wanda sun fi ƙarfin wato budget da aka shirya shi wannan taro ɗin, wanda a da sun shirya mutum 30,000 ne wanda da su zo. To mutanen da suka nuna soyayyansu sun kai wajen mutum 500,000. To dalilin da ya sa aka daga wannan taro zuwa bayan wato azumi da a zo a sake sa wannan lokaci ɗin. Sai kuma dalilai na gaba inda ya ce wato su wanda suka shirya taro ɗin, wato Supreme Council na Nigeria Muslim kenan, wato office na shi sarkin musulmai Sultan, wato su ma sun karɓi wayannan saƙonni na wato son a ɗaga ɗin. Shi yasa suka sanar su a matsayinsu na ƙungiyar Izala, wato duk ƙungiyoyin ɓangarori an ba su sanarwa.
Na muna ji, an ba su sanarwan, an ba su sanarwan. To ya samu wannan same problem again. Muna fata ya stabilize ASAP. Wai an ba kungiyoyi na duka sanarwa, to wannan ne muka samu wannan interruption na. Kafin mu yi magana, ina son ya summarize abin duka, sannan mu yi magana, domin akwai wasu key points da Sheikh Bala Lau ya yi wanda suna da muhimmanci, ya kamata mu fahimci wannan key point nan sannan mu yi magana. Ya kamata mu fahimci wannan key point nan. Inda network ya ci gaba yana ba Brother Ibrahim matsala, mun proceed, domin na fahimci abin da ya faɗi, na fahimci abin da ya faɗi. At the end of the day, Sheikh Bala Lau yana cikin ƙoƙari wai ba jan baya ba gudu. Wannan ba gudu ba jan baya kuma ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Inda alkhairi za yi abin nan kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole bai kamata ja baya ba. Muna tare da Sheikh Bala Lau kan wannan. Inda yau domin in abin da yake manzon Allah ya koyar a yi, dole ne kaka ja baya inda kana son lada kuma kana bin wato tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin a tabbatar da wannan, shi aka ce Sheikh Bala Lau a kawo aya da hadisi. Ta wannan rashin kawo aya da hadisin nan shi ya raba tsakanin waɗanda suka zo suka zauna aka yi shawara da su da ake so a yi wannan taron garshi da su. Shi ya raba tsakaninsu. Ya kamata Sheikh Bala Lau ya fada wannan maganan ga karara, ya faɗi, kar ya yi haka haka, domin mun san maganan Kuma ya san Kibla FM mun sani, ya kamata yi ma al'umma adalci. Ya bar a san kamar cikinsu waɗanda suka zauna za su support wannan abin an rabu ne domin rashin kawo aya da hadisi. Wani ne ya kamata ya yi bold ya gama al'umma, kuma wannan kuma ba wani abu ba ne. Amma me yasa Sheikh Bala Lau bai fada haka nan ya zo magana? Domin wurin nan ne ya faɗi magana na abin duka ya kife kenan. Ya kife kenan. Domin shi ne abin da yake ya shige ma mutane duhu, shi ne abin da yake al'umman da suka ki fahimtar sha'anin suke buƙatar wannan hujjan nan, kuma hujjan shi ya raba tsakaninsu, ya raba su. To, tun da ya raba shi ya faɗi karara, amma shi ya ce su sun ci gaba ko da yake abin ya raba tsakaninsu, ba wani abu daban ba ne, wannan gudagudan shi raba su. Kuma waɗanda suka ki ba abin nan goyon bayan ba wai kaman ba su son a yi ba ne, suna shakkan asalin abin. Manzon Allah ba ba su aya ba, ba su hadisi ba, sauran su duka kenan. To wannan inda Sheikh Bala Lau ya bayar wannan aya da hadisi ne, da duk Nigeria da wajen Nigeria musulmin duniya wanda zai ki abin duka ya zama shedan, babban shedani. Da mai sha zama shedan, inda an tabbatar da abu ga aya ga hadisi, manzon Allah ya koyar da abin ya karantar, sai ka zo ka ce baka da wannan lokacin ka zama shedan. Amma ba, kuma in manzon Allah kuma ya zo da abu in ya ce a yi, sai ka ce ba ka yi, ina matsayinka, ina kai na musuluncinka? Shi yasa inda Sheikh Bala Lau suka insist kamar wannan abin sun yi, to suna so su gwada kamar koyarwar manzan Allah ne. Inda koyarwar manzan Allah ne, sai su gwada inda abin yake. Amma in dai ba su gwada ba, ba su nuna ba, wannan su fito suna magana, su fito suna magana nan duka ba shi ba ne. Ga shawara na farko, Sheikh Bala Lau da su Sheikh Kabir Gombe da sauran malaman da suke da kungiyoyi daban-daban, kowane ƙungiya ne, ina ba su shawara su ta bari wato mutanen da suka san aikin media su ta fitowa kaman wani spokesperson ko spokeswoman ko spokesman, su ta magana suna amsa tambayoyi based on abin da aka tambaya, al'umma suka tambaya, a fa fitowa da shi haka nan. An ba su yi wannan shiri ba, su bar fitowa suna irin wanga press conference da suke nan, ba daidai ba ne, domin yana exposing su ne. Abin yana kara nuna kaman ba su da evidence, ba su da hujja. Domin abu ɗaya, minti 1 ma ya yawa, within 10 seconds ya kamata Bala Lau ka karanta aya da hadisi, gashi nan abin yana da asali, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce a yi, ga inda aka yi kuma ya shaida bai fada kala ba. 10 seconds ma ya yawa. Daga nan shi a doki awa 30 na yi kowane irin surutu ne ya yi. Amma 10 seconds nan a doki a yi ma manzan Allah adalci da shi. 10 seconds ma wo, manzan Allah ya fi ƙarfin 10 seconds. Amma cikin 10 seconds na a yi mishi adalci, a kawo ayan nan da hadisin nan, ya so a tabbatar manzan Allah ya san da abin nan. Shi ne kawai. Shi ne. Yau aka ce kaman wai mutane da dama daga kasan waje suna so su zo wannan taron nan. Ya salam. Amma an manta kuma dazu an ce wai cikin abin da ya sake so a shirya wannan zaman wai an gwada ma mutane kuma karanta Alkur'ani. Shi yasa wasu kenan za su fito kasan waje su zo Najeriya su zo su koya karanta Alkur'ani kenan. Wannan kuma bai make sense. Shi yasa aimun abin nan da dalilin kafa da yi wannan taron nan yana canjawa ne kamar awainiya, kamar awainiya yana ta sakewa. Yanzu gashi nan wai mutane da yawa dubbai ya za su fito ƙasashen waje su zo. In sun zo cikin abin da aka ce za a zo a yin nan, wa an koya ma mutane yanda ake karanta Alkur'ani cikin menene menene. To yanzu mutanen nan sun zo za su fito, in mai shi da fito Indonesia ya zo Nigeria, zai zo kenan da niyan zai zo koya yanda ake karanta Kur'ani wurin nan. Impossible. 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 Sannan kuma wa'annan mutanen sun zo kuma in an koya musu yadda ake karanta Kur'ani, za su zauna cikin Najeriya ne su yi da'awa wurin na kudiya. Ko dai sun ci taliya su doki plane kuma su koma.
Wanda ya zama ba ta kuɗi ke nau, domin talakawa na nan suna jin yunwa. Abin ya talakawa na nan suna jin yunwa. Na so da Brother Ibrahim ya wanga abin nan, amma dai ina shiga cikin magana nan ne ɗaya bayan ɗaya. Yasa Sheikh Bala Lau, in ka ji cikin tonin shi da maganar da yake kira ka, ya damu kamar abin nan ya split, abin tsarin abin rarrabuwa ya zo tsakaninsu. Amma ya kamata Sheikh Bala Lau hafizahullah ya kwantar da hankalin shi. Maganin abin nan mai sauƙi ne, maganin mai sauƙi ne. Abin da ya kawo wannan abin rarrabuwar bar abin ya yi haka hakan nan, maganin shi na mai sauƙi ne, shine aya da hadisi. Shikenan, daga nan ba wanda zai fitine shi, kuma ba wanda zai kawo shi wani headache in yayi wannan abin nan. Ku rubuta ku ce gaskiyar maganan ke ya. Ku rubuta ku ce gaskiyar maganan ke ya. In ya yi wannan abin nan, in ya kawo aya da hadisi na, shikenan, ba wanda zai zo raba shanin kuma. To wannan lokacin nan suna batun wai mutane 60,000, daga baya ka zaka ce yan samu ari 100,000 ko ai wannan ma bai da yawa. In aka tabbatar da wannan abin nan da aya da hadisi, she dai Najeriya nan ranan nan Bola Ahmed Tinubu da kanci ya ce kaman yau holiday ne, yau ba aiki, yau ranar hutu ne, domin al'ummar manzalar za su halarci wannan zaman nan sun kai millions, sun kai 100 million sun shigo Najeriya na inda aka tabbatar da abin nan da aya da hadisi, ba batun wani 50,000 ko 60,000 ko 100,000 za yi ba, ko 500,000 za yi ba, za a yi batun millions of people. Ai abin da za a yi da sunan Allah da sunan kuma wato koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ya fi ƙarfi adadin da Sheikh wato Bala Lau ya faɗin nan. Ya fi 50,000, 60,000, wanga duka wani kaman wato kaman wani achievement ne, ba komai ba ne wannan adadin ga peanut ne. In kuna son ku gan ƙarfin Kur'ani, kuna son ku gan martaban Kur'ani, ta ku tabbatar abin da za a yi da Kur'ani nan manzo Allah ya koyar, wurin da za ku gan kaman gaskiya Kur'ani nan yana da very powerful, yana da ƙarfi. Amma in dai ba ka yi wannan abin ba, abin haka haka, in ba ka ba, Nigeria fa gari ne da yake musulmai sun cross over 50% population nan. She ka zo da abu ka ce za a yi wani abu, abin da za a yi nan wato musulmai duka za a hada a yi together, ƙarfin musulmai duka za a hada a yi wuri ɗaya, shi adadin mutanen da za a samu su halarci abin nan shi ya zama 60,000 ko ya zama 100,000 ko ya zama 500,000. To abin na akwai ayan tambaya ciki. Inda abin duka mutanen da za su fito 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, inda duka duka cike nan, to abin nan ka san kamar musulmai ba su samu sun gamsu kamar abin nan duka shanin musulunci ne sansan kuma manzan Allah ya san da shi ba. Amma inda musulmai sun yarda kan hakan nan kamar wangan ga koyarwar manzan Allah ne, akwai aya, akwai hadisin da ya nuna haka nan, ni ke ga muku wanga adadin ga ya zama abin dariya, domin millions za su fito. Amma ana struggle. Shi yasa in Sheikh Bala Lau in ya kira yira mutane 100,000 ko 200,000 ko 300,000, yana gan kamar wani big achievement ne. Ba achievement ba ne, domin Nigeria musulman da ke wurin nan nake ga muku sun cross over 50 million. In an ce kamar Nigeria tana da wato mu ɗauke shi 250 million mutane, people estimate 250 million, sai ka doki 50% shi ma rabi kawai, rabi kawai, 125 million musulmai. In ka doke shi ba 50%, 125 million. To wanga 125 million ga sai ka ce da sunan da ƙarfin musulmai duka an tara mutane 50,000, 60,000 ko an tara mutane 500,000, ba yi komai ba. It's nothing, ba yi komai ba. Kai ka use kwakwalwanka, use judgmentinka. Inda za a yi abu da ƙarfin musulmai duka wurin na organize mutane a fito, shi aka ce maka wani kasa kamar Nigeria an tara mutane 50,000, 60,000 ko mutane wato 100,000 ko 500,000.
Amma aka ce maka da ƙarfin musulmai, United Front, za zo a yi wannan abin nan. To ka san kamar abin nan musulmai duka ba su gan abin nan kaman an ba su hujjan yi ba. Ma'ana maganan kenan. Ma'ana maganan kenan. Shi yasa ya kamata Sheikh Bala Lau kar ya blame wani, kar ya gan laifin wasu. Kila yana da niyan kirki ya yi wannan abin, amma anyan da ya bi da yanda yake fito da abin nan, ba su prepare wannan amsan nan ba tun farkon nan. Sai aka je aka shimfida abin. To da aka zo da wannan tambayan, she cripple, ya cripple su, she rikitar da mutane. Ba prepare ba, ba prepare ba. To yanzu an tambaya question da yake gashi nan karara, amma shi gan kama abin an cripple, ba amsa. Shi yasa cikin wannan press conference da Sheikh Bala Lau ya zo ya yi, ka inda da shawara ne, bai kamata shi ya fito zai wannan abin ba. Domin ya kamata in wani ma ne sha ce kamar mai shi ya zo ya kasa, amma kai as a leader in ka fito, mutane na girmama ka, suna son su ji Allah ya ce, Annabi ya koyar, ya ce ga abin da Allah ya ce. Amma sha ka zo ba abin nan, shi dai kaman push back, ba jan baya, ba janyewa, an zo a yi duka ba shi ba ne. In dai wannan abin ga gaskiya manzan Allah ya san da shi, ya koyar, to Allah ya sa a kawo ayan nan da hadisin nan a tabbatar da wannan. Jama'an da za su halarci wannan zaman nan ba kaman 60,000 ko 100,000 ko 500,000 ba ne, millions ranar za su fito. Amma me yasa ake struggle? Domin adadin nan in ka duba da yawan musulmai da ke Nigeria, bai add up, bai add up. Yasa Sheikh Bala Lau in dai bai da ayan nan da hadisi nan, ya karɓi kuskuren shi ya huta. Ya karɓi kuskuren shi ya huta. Kawai ya kare. Domin ba ka karɓi kuskuren ka ka huta ba, wanga abin da aka bukace shi za ta nanatawa, ta nanatawa, ina aya na hadisi. Abin da ya kara ban takaici ya ban mamaki kuma shine Sheikh Bala Lau cikin maganan press conference nan ya ce wai da wasu al'umma suka damu da a sunan da aka ba wannan taron, na cewa sunan shi Quran Festival, shi suka gan kamar ya kamata su canja sunan nan. Sai suka yi shawara suka ce al'umma gaskiya abin ya shige musu duhu, sun ce sunan na festival da ya yi nauyi ƙwarai, sai suka canja suka mai da shi Quran Convention. To she biya musu buƙata, sai ya biya musu buƙata. To amma da ya biya musu bukatan nan, mu da muka ce muna neman aya da hadisin nan, me yasa aka manta da mu? Namu yafi muhimmanci. Na mu da muka ce muna neman aya da hadisi da wanda suka ce a canja ma abin suna, na suwa ya fi muhimmanci? Na suwa ne ne ya kamata a mai da hankali kan shi? Amma shaka ja ka biya ma waɗanda suka ce sunan da ya musu nauyi, su dai a canja sunan, shaka ci an canjin shi from Quran Festival to Quran Convention. Sheikh Bala Lau shi suka gyara wannan ɓangare. To ɓangaren al'umma da suka ce suna neman aya da hadisi da ya nuna wannan abin ga manzon Allah ya san da shi, ya taba yi ko an taba yin, ya gan ya ƙyale ci a yi. Shaka manta da wannan ɓangaren nan. Bi mana wani ya ce games ne. An ji wancan wasu suna ya dame su, wasu suna kawai. Wasu suna ya dame su. A dai canja sunan kawai ya yi musu. To ka gani, amma wasu al'umma suka ce ba zancen canja sunan ba ne. Suna so ainihin asalin abin manzon Allah sallallahu alaihi ya sani, ya ce a yi, ya taba yi. In an sannan no bai sani ba, suka ce ba su yi, ba su yarda da wannan ba. Kuma abin da yake su Sheikh Bala Lau suna karantarwa kenan, aya da hadisi, in ba shi na suka ce sam kaka zo ka yi wani abu haka nan. To ka gani, shi yasa yanzu wani kalima ɗaya biyu da ya kamata ya fito a bakin Sheikh Bala Lau shine kaliman ya kasa fitowa. Shine me? Shine wannan Quran Festival, ko yanda suka canja sunan Quran Convention. Annabi Bai taba yi ba. Wannan kaliman ga wa an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, Sheikh Bala Lau ya faɗi, bai faɗi on the record. Domin me? In ya faɗi wannan, game over. Amma ya san kuma manzo Allah bai san da shi ba, bai taba yi ba, ya sani. Amma in ya faɗi shi on the record, shikenan. Shi yasa ta kasa shi ya san manzo Allah bai taba yi ba, bai san da zaman shi ba. Ba taba yin ya zo ya halarce shi ya ce a yi ba. Amma ya fada shi kenan. Abin ya zama mishi difficult. Amma ko da yana da wani explanation da zai yi, ya kamata wannan kalma da ya faɗi. Ya ce manzo Allah bai san da zaman shi ba, bai taba yi ba. Don Sheikh Bala Lau ya faɗi hakan ga, ya yi adalci, amma ya yi ma kuma kanshi tarko. Adalci ne kuma tarko ne, wanne zai yi? Wanne zai yi? Shi ne abin ke mishi difficult nan. Very difficult. Very difficult. Shi yasa wani abu ne da yake Sheikh ya damu, amma ya kamata ya yi ƙoƙari ya gyara sha'anin shi, ya so ya ta faɗin abin na yanda yake, ko da yana da wani explanation, kar ya manta wanda suka ce a ba da aya ko hadisi. Kar ya manta kamar wannan suna da very the most important point kenan, ko section cikin wanda suke neman dalilai da hujjoji kenan. Kuma ba wai kamar wanda ya ce wai a bashi aya da hadisi shi kenan yana kin wani ko yana kin wani abin da za yi ba ne, ba gaskiya ba ne. Ba shakka kuma an samu wasu dai miyagu da yake su dai suna da wani interest daban. Amma vast majority da suke ce wai a ba su aya ko a ba su hadisi da ba zance wani bakin ciki ko wani hasada ba ne, su gaini mai. Su gaini mai. Shi yasa ya kamata su yi ƙoƙari waɗanda suke tare da su da yake su spokespeople ne da suke zo su yi magana, su ta ba su dama suna face media, suna answer questions. Wani lokacin nan malami ba bai da trained background da zai face media ya answer question adequately, ya ajiye, wato bai da wannan experience nan. Shi yasa wani aiki na nan ba aikin malami ba ne, amma shi wasu malamai su suke yi. In ka yi wannan aiki kuma kana expose kanka ne, kana mika kanka ne kamar an ganka black and white. Shi yasa in dai ba ka fito ka zo ka faɗi abin na yanda yake ba, gara ka bar wani zo faɗi. Amma kai da kanka ka fito hakan nan, gaskiya yana da risky in cikin sha'anin media. Duk wanda yake ya san aikin journalism ya ga maka duniya duka mastotin wato fieldin ga in ka shigo cikin ƙasar mu United States of America, mu mun sani field ne, mun san da ake yi abin nan. Amma in da ka fito kai da kanka za ka yi maganan nan, you better be ready. In ba haka ba, a tura wani ya zo ya face media nan ya yi haka haka haka. Amma in kai da kanka ne, in ka zo in ka fail, it's on you, yana kanka, yana kanka. Based on wannan abin nan, maganan da Sheikh Bala Lau ya yi da DW an turo muna mun gani, gaskiya Sheikh bai answer questions nan ba. Wannan abin nan ɗayan da ake bukatan bai kawo ba. One or two, aya ko hadisi bai yi ba. Yasa inda kuskure ya yi, ya karɓi kuskuren shi ya huta, shi ne kawai. Amma ba haka ba, wannan wani na ciki da wani malamin ga za yi, a malamin ga ce ya zo, duka ba amsa tambayan ba. Karanta Kur'ani, a zuwa zauna karanta Kur'ani aiki ne mai kyau. Amma in ka ce kullu bid'a dalala wa kullu dalala fi nar, me ya kawo ka yin wannan? A zuwa tattaru a sa rana a ce wai za yi bikin Kur'ani. Amma wani ya ce shi bid'a ko mai kyau, shi ya zo yi wannan abin nan, then me shi yana da wani one or two reasons depending on ya yarda da abin da cikin zuciyar shi kamar daidai ne ko dai munafinci yake yi. Yana da wannan abin nan da shi kuma Ubangiji zai kama shi inda da gangan yake yi. Shi yasa Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah Ya yi haƙuri ya kawo ayan nan ko hadisin da ko da sun ci gaba wata rana sun je sun yi wannan zaman, ba za a zo a yi ma mutane, ai kun gan ko, ai kun ce kada a yi, to gashi nan mutane 600,000 sun zo taron. Wannan bai mean anything inda ba aya, ba hadisi, ba inda manzo Allah ya ce a yi, she ka ce kullu bid'a dalala kullu wa kullu dalala fi nar. Ba ka da justification, ka confirm kaman kana da double standard kenan. Yasa yin wani abin nan zai kawo ma mutum wani kallon da za a yi maka going forward. Shi da duk lokacin da ka zo ka ce bid'a kowanne ne bai da kyau, shi a duba ce kamar shi ka zama comedian, kamar wani abu ne da yake za ta yawo da shi cikin TikTok ana dariya, a bi da shi Facebook, YouTube, ina ne, social media dai. Da an doki abin na kaman mutum ka mai da kanka clown, which is not nice. To irin wannan abin da ya kamata Sheikh ya duba, ya duba, ya so ya answer wannan abin nan. Akwai positive things da yawan da yake na samu labari wai Sheikh yana yi, yana da good ideas, yana ƙoƙarin shi, which is nice. Wannan positive things nan, Ubangiji ya sa abin ya kara haske. Amma wannan gade na Sheikh, ba aya ba hadisi, kuma ka ce kullu bid'a dalala wa kullu dalala finnar. Shi ga ka kana yin ga kai nan, kuma ga Sheikh Kabiru Gombe kuma yana nan, na gan shi ya mika wuyan shi baya, shi kuma yana ciki, shi kuma wurin shanin bidiyo kowanne bata wuta, shi ma ya yi sassake. Yanzu kuma kaga abin ya kawo wani abu hakan ga yasa in Sheikh Kabiru Gombe ya ce jama'a bidiya kowanne ne bata ne, ya duba left, right, wasu na kaman kai malam, wasu mishi wani duba abin nan. Shi yasa postponement da aka yin ga, ina ce lokacin ga har lokacin da suke da niyyar su zo su yi shawara su sa sabon date nan, su zauna su doki Kur'ani nan, su sa manyan-manyan madubin ido, su dudduba ayoyin nan da kyau, littattafan hadisai na Sahih Bukhari, Muslim da sauransu, su sa manyan-manyan madubin ido, su ciro ma al'umma ayoyin nan da hadisan wanda suka yi zancen Quran Festival ko Quran Convention. Aikin da ya kamata su sa gaba kenan, ba aiki a fito a zuwa gama mutane kaman wai a muna ga kaman jama'a mutane 200,000 ko 600 sun halarci wannan zaman, ya kun gan ku abin ba shi ba ne. Wannan duka bai answer wannan key questions nan. Ko da an zo zuwa jibi aka zo aka ce wai to ana gan kan mutane 130,000 za su zo, bai mean anything. Ko a zo a ce a 100,000 menene, it doesn't matter. Questions nan ya kamata amsa. Wasu sun zo wata rana su zo su tambaya kamar an ce kowane biri a bata ne, kuma kowanne kayi kuma wuta ne. Su wa suka yi wannan wazi? Shi a ce a wanda suka yi hidiman nan, akwai Sheikh Bala Lau, akwai Sheikh Kabiru Gombe, kai sun yi hidima kan wannan abin sosai, sun ce kaza. In me shi matashin wannan zamani ya je kan YouTube, inda akwai shi ne ya bubbuga ya gani, shi je gan su wani taro, taron kuma sun za sa manyan manyan kaya, wasu sun sa fari fari, hula fari fari, wasu hula green green, an zan zauna an yi wani abu aka kira shi Quran Convention ko festival. Za su ce kamar ah, yanzu ga wannan manzo Allah ya taba yi, ya ce a yi, an yi, ya gani ya shiru ya ƙyale. Ah, ba taba ba, amma sha ce Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe da wasu malamai suka ce dai abin da ya yi kyau, ya da yi kyau, su suwa ganin su ya yi kyau. Kaga me shi nan zai ce hypocrisy kenan, zai ce munafukai ne, domin gashi nan abin da aka ce sun koyar kuma ya ji, yanzu kuma sun zo su yi ya abin ya bai look good, tarihi ya wangan su ƙwarai. Shi sa ya kamata Sheikh Bala Lau ya yi ƙoƙari ya faɗi da bakin shi ya ce ba aya ba hadisi kan wannan Quran Festival, ba shi na. Amma inda ya kace ba aya ba hadisi, Sai ka zo ka ce Malam Rijiyar Lemu shi kuma yana cikin, shi ma ya ce ya zo ko da shi za yi. And so what? In Malam Rijiyar Lemu ya ce ya zo, shi kenan maganan shi yana replace maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, bai replacing shi. In ka ce a wani malami cikin Kano ko cikin Bauchi ko ina ne ya ce ma shi kuma ya zo, and so what? Bai replace maganan manzan Allah. Domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faɗi cikin musulunci, wato Ubangiji ya ba shi dama ya faɗi kuma an aiki da shi. Amma Sheikh Rijiyar Lemu, Sheikh wato ina ne Sheikh dukkan nan ha ba su wannan territory nan da haka in an ce ba mu aya, ba mu hadisi, Sheikh ta su ma sun ce ma abin ya yayi kuma sun je su yi. And so what? Ba ayan nan kenan ba, hadisin nan kenan ba. Shi yasa iri wannan kuma na ya kamata a bari, a bari. Bari mu buɗe phone lines na mu doki wani kira ɗaya, biyu, uku, huɗu, mu ji baki masu sauraro. Eh, mu buɗe phone lines na, bai kamata mu zo ba mu buɗe line ba. Shi tan kana saurara ma wannan lokaci, ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. In dai kai kana gan kama abin an ba da good explanation, ka zo shi mu janye mu ce kama gaskiya ne. Amma ni da gani na, Shaika Balalau hafizahullah bai kawo ayan nan ba har yanzu, bai kawo hadisin nan ba. Amma shi kuma yana so ya blame wasu kaman su suna divide abin nan, ba su so abin yi. Ya kamata ya fahimce where they coming from, abin da su suke buƙatar nan domin su wanke kansu kenan, su tabbatar abin da za su je su yi nan. Ba Sheikh Balalo ya ce musu ku je ku yi ba, ba Sheikh Rijiyar Lemu ya ce musu ku je ku yi ba, manzan Allah ne ya ce Allah ya ce ku yi. Abin da suke son su confirm kenan, shi ne kawai. Shi yasa wa'annan mutanen nan kuma kai da kai musu wani duba kamar suna da wani hasa da ko suna son su bata abin ko wani bakin ciki, ba kai musu adalci ba, never. Kuma wanda kuma ka bari wannan abin kuma ya tsoratar da kai, shi ka dawo ka ce a batun zance wai a kawo aya ko hadisin nan after shanin wannan abin nan, kai kuma ka nuna kai zuku ne, kai rago ne, ka nuna kai zuku ne, kai rago ne. Duk wanda yake ka bar wannan abin ya firgitar da kai, shi kana yan kama an ce wai in dai ba ka bar zance a kawo aya ko hadisin nan, to kai bai bakin ciki ne. Shikenan sai ka ji tsoro, kana tsoro a ce kana bakin ciki, kai kana hasada, sai sa sai ka sauri ka bar tambayar aya, ka bar tambayar hadisi. Amma an zo an ce maka kuma wai kowane bid'a bata ne, kuma kowane yin wannan bid'a na kuma yana hanya za shi wuta. Ka deceive kanka. Ga wani kira nan ganga. Na'am, dan wa da ke kan line, ya sunanka, daga nake kira? Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum. Dr. Fuad, barkan.
Barka ka dai dan waya, sunanka?
Mai magana Alfaruk daga jihar Plateau a Jos, Nigeria.
To malam daga Nigeria, welcome to Kibla FM. Yi magana.
A hakikanin gaskiya, kamar yadda kai dogon bayani a kai, wannan Islamic Convention da suka raɗa mai suna, so that ba wani abu ba ne illa kamar yadda duk wanda yake Najeriya ba wani abu ba ne da zai ba shi mamaki. Sabida in ka kula da yanayin wa'azuzzukan da suke yi a baya, muna iya cewa an yi wa'azi ne domin Allah. To daga bisani kuma sai aka haɗu da jarabawar rayuwa. Ka san akwai wani malami da yake bayani cewa ba farkon ba ne ƙarshen.
Na'am.
Duka waɗannan abubuwa ba su da nasaba da naira. Kamar yadda a baya an ta magana akwai waɗanda suka sponsoring, daga baya kuma suka zo suka ce su sharri aka musu, ƙage aka musu. Har fa yau ba su iya kawo maganar nairan nan ba gaskiya ba. Sai dai a dinga faɗan cewa wannan kuɗi da za a kawo tallafi ne za a yi don goya wa Alƙur'ani baya. Wa'yanda fa su ne a baya aka yi ta bahallatsa da su cewa maulidi bid'a ne. To yau idan ka zo ka ce Quran Convention ko festival ya halatta a yi, ya za ka yi da karatunka na baya da ka dinga sukan maulidi a ciki? To duk ire-iren wannan somu-somun ne a kawo abin da babu shi a addini a jingina shi wa addini, a ce ana neman goyon baya domin menene zai ba da amfani. To kuma in a ce amfani ne zai bayar, Ya aka yi lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam babu ƙurra'u ne wanda ba taɓa tara su an samu irin wannan abun ba? Idan an ce ana so a tara mutanen nan ne don a yi wa ƙasa addu'a, shin a lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun jarabawa mai zafi ba? Shi bai taɓa tarawa a zo a yi wannan addu'a ɗin ba? Sannan bayan shi kuma lokacin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, su Sayyidina Uthman da Ali, babu ƙurra'u ne? Ba a taɓa samun jaraba mai zafi wanda tafi wannan ba? Ba a taɓa tara an yi ba? Lokacin halifofi na baya, tabi'u tabi'ina, ba a taɓa yi ba? Sai ku a zamanin ku kuka fi kowa fahimtar Qur'ani? Kuka
Na mun gode maka. Wani ya knock off the line. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum, me magana mai kira? Ya sunanka, daga nake kira? A'a, wannan kira dibiya sha dibiya shi. Amma da hankali, ya sunanka, daga nake kira? Ah, wani ne ya kira, mun ba shi dama kuma ma shi ya samu wanga wani matsala. Yanzu ni adalci da muka gan ba yi ba shine wasu bangarori ne suka yi tambaya game da wannan Quran Festival. Wani ɓangare ɗaya wai su ba ruwansu da in akwai aya ko hadisi, su ba su damu da wannan ba. Abin da suke da matsala da shi wai sunan Quran Festival da ya yi nauyi, a canja sunan. She wani ɓangare kuma suka ce su dai batun suna batun bai taso ba, a ba su aya ko hadisi kamar manzan Allah ya koyar da wannan, ya san da zaman shi, ya taba yi. Da Sheikh Balalau da su Sheikh Jalo Jalingo suka fito da su Sheikh Kabiru Gombe, she suka amsa ma ɓangare ɗaya, ɓangaren da suka ce sunan ya musu nauyi, a canja sunan. She suka zauna suka yi shawara, she suka canja sunan, aka fidda festival, aka mai da shi Quran Convention. To ɓangaren nan da suka ce a ba su aya da hadisi, shaka fita shaninsu. Wannan na adalci ba adalci ba ne. Kullum in aka fito ba tanka wannan ɓangaren nan, kuma wannan ɓangaren nan su suka fi yawa, kuma su suke da niyya su yi, amma suna shakkan abin nan kamar manzo Allah bai san da zaman shi ba, don an ce musu kowane bidiya bata ne, kuma kowane batan wannan bidiyon kuma wuta ne. Sisa sun nan bai kamata bar su cikin duhu haka nan ba, shaka ci gaba na ta fushewa. Amma in za a yi magana game da wannan ɓangaren kuma, sai a ce a kawo zancen hasada, zancen bakin ciki, zancen kaza. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, bai kamata ba. Aya da hadisi na sha ba su boom. In aka baka aya da hadisi nan, in ka tabbatar manzon Allah ya koyar, ya san da zama abin, ya taba yi, an yi, ya shaida, bai hana ba, to lokacin nan ka fito za ka zo ka ja da wannan abin nan, sai ka zama babban shedan. Wannan al'umma kowa ya ganka. Amma until ba a baka wannan ayan nan da hadisin nan, kowane lokacin da ka demand duka, she kai ka ce wai wani ya zage ka, ya ce wai kana hasada shi yasa, ko kana bakin ciki saboda shi, she suru kama ka, sai ka ce baka tambaya baka aya, kuma baka tambaya baka hadisi, kuma kadi baka so a ce kai kana hasada, kana wani bakin ciki. Madness. Wannan nan me zai kara maka? Wani ya ce wai kana hasada ko kana bakin ciki. Wanda suke zance wai hasada, bakin cikin nan, da yawan su nan ban son je in zafi too much. Amma wannan magana shirme ne, magana shirme ne. Kai yanzu in dai baki ciki ko hasada ne, kai za a ƙwace abin a baka, kai ka je ka yi ne, ko dai kana da irin wanda kai kuma ka kafa. To wanda ke da irin wanda shi kuma ya kafa, shi za ya mishi irin wannan maganganun nan. Amma kai da baka da interest cikin wannan abin nan, baka da wani maga cikin gidan, baka ne ka worry about wannan maganganun nan. Kana tambaya ne kawai baka in akwai, in babu shi kawai a ce babu. To amma yanda aka amsa ma waɗanda suka ce wai sunan ya yi nauyi, a canza sunan bai dace ba, kada ce Quran Festival, a ce Quran Convention, daga sauri-sauri aka gyara musu abin. To ga wanda suka ce su a ba su aya da hadisi, ya kai banza da su. Suna su yafi muhimmanci fa, suna su yafi muhimmanci.
Wanda suka ce aya da hadisi na ma sai malamai kuma da suka ce suka san muhimmanci aya da hadisin nan, sai suka yi banza da wanda suka ce wai a ba su aya da hadisin nan. Inda mai shi ya ce wai a bashi wani magana wani dan siyasa, shi a yi banza da shi, mai shin shakiyi ne. Amma wanda ya ce a bashi magana Allah azza wa jal da koyarwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba banza da wannan. Mai shi nan yana neman ya gane, tabbatar da abin addini ne, kuma Ubangiji ya gama manzan Allah, manzan Allah ya san da shi. Wannan mai shi yake so ya gane. Amma batun wai mai shi na hasada, mai shi na bakin cikin nan, wrong approach, wrong approach, ba daidai ba ne. Ya kamata a correct. Mun doki kira guda biyu kuma domin suna bugin junansu, suna bugin junansu. A muka doki two or three, shi ke mun kulle phone lines din domin again Sheikh Bala Lau, kada DW da suka baka wannan dama ka yi maganan nan, ka samu great opportunity ka zo ka yi magana, ka kawo ayan nan da hadisin da shi ka zo again. Shi zancen ba jan baya, ba gudu da sauransu da ba shi ba ne, ba shi ba ne. In aka kawo aya da hadisi kan wannan abin, to wannan taron da za yi, mutane millions millions za su zo. Cikin maganar Sheikh Bala Lau kuma ya kawo batun shugaban musulmi na ƙasar Najeriya, Sheikh Sa'ad, wai shi kuma ya menene menene. Maganan shugaban musulmi kuma ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. A matsayin shi kuma as a leader, shi da kanshi wannan requirement da yana kanshi, shi shugaban musulmi ya yi aiki da maganan Allah da koyarwar manzala sallallahu alaihi wasallam, yana kan shi. Yasa shi kuma bai da choice. Inda wani gadama ne da bai gano irin wannan abin ba, dan yana da wani choice ya duba inda adalci yake shi yi. Amma wannan aya da hadisi, ko shi da kanshi abin da za a demand kanshi kenan. Bai da wani choice, bai da wani power da zai ya override wannan requesting nan, bai da wannan. Shugaban musulmi Sheikh Sa'ad, I believe sunan kenan, Sultan daga Sokoto, Nigeria, bai da wannan iko ya override requirement in aya ko hadisi, bai da wannan abin nan sam sam sam. Ko manya-manyan sabon manzan Allah ba su da wannan. Saidina Umar, Saidina Ali, Saidina Abubakar, Saidina Usman ba su da wannan ƙarfin nan. To ina da Sheikh Sa'ad daga Nigeria? Bai da wannan, bai kusa wannan abin ba, wannan request nan ba wanda ya yi sai ya override wannan abin nan. In aka ce ana demand ka ba da aya ko hadisi, ba wani mutum da za ka kawo shi ya zo amsa wannan abin nan. Shi dai mai shi ya kawo ayan nan ko kawo hadisin nan. In dai maganan bakin shi ne kawai personally, bai make up, bai ka adadin da zai zama aya ko hadisi. Sai dai maybe ya try a reason with you, ya baka wani viewpoint da sauransu. Amma duka wannan ƙoƙarin da zai yi da manya-manyan hausan da zai yi duka ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Tunanin shi ne, shi kuma fahimtar shi ne, shi zai baka. A da yadda dai wannan nan kana ka ga dama ka ce kama malam ban fahimce maganan kan gaba, wannan kuma ba laifi ba ne. In ya fara ci maka mutunci ko zai zage ka kamar dole sai ka fahimce maganar shi, to malami na yana force ya zama ba annabi ne, yana force ya zama ba annabi, ka guje shi. Wanda kake kan line, yi magana. Wa alaikum salam, dan wa, muna jin ka, yi magana.
Mai magana Umar Alfaruk daga jihar Plateau a Jos, Nigeria.
Welcome, yi magana, muna jin ka on Qibla FM.
Yawa, dangane da wannan abu ake dage su sun bata kariya, wato Mr. Fuad da masu sauraro, abin da muke so al'umma su fahimta shine duk wani abu fa da za a ce an yi shi wanda ba shi da asali tun daga zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba shi da asali zuwa tabi'u tabi'ina, kama daga kan mutanen salaf da suka gabata. To wani idan ya zo shi daga baya ya gama da wurwurarsa, ba wai yana da awa cewa shi sunna yake karantarwa ba. To duk abin da babu shi a cikin Kur'ani ko hadisi.
Ko kuma wannan mutane salafus salih suka gabata. To hakikanin gaskiya za mu waiwaya mu gani shi wannan mai karatun wani irin karatu ya yi. Karatu ne ya yi a gaban malamai ko ya je ya sara ne da ka yake yi? Farkon abin da ya kamata a fara bincika kenan. Domin duk abin da za ka ɗauko in karantawa za ka yi Kur'ani da hadisi, za ka ɗauko shi ne tun daga manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbai ya suka karantar, zuwa tabi'i tabi'ai tabi'i tabi'ina har zuwa kan magabata na ƙwarai. To sai ka gani irin wannan karantarwa ake gudanarwa. To in ba irin ta aka ce za a karantar ba, duk wani abu da za a karantar, hadisi ya riga ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo da wani abu ma laysa minhu fa huwa raddun, an mayar musu da kayan su. To don haka ita wannan Quran Festival ba sa zo a yi mata wani kwaskwarima da za a sa mata gurin zama ta zauna ba. In ko aka ci gaba da yi yanda ake yin fatali da maulidi, to haka ita ma za mu ci gaba da ragargazar ta, domin ba ta da gurin zama a cikin addini. Domin muna zargi shi wannan abu akwai waɗanda suka kawo ƙadiyar cewa an yi ne don taron mu daɗaɗa wasu 'yan siyasa daban. To wasu kuma suka ce a'a, Qur'ani za a ba goyon baya. To Qur'ani za a ba da goyon baya, shi Qur'ani bom ne? Ai Qur'ani ba bom ba ne, yana shiryarwa ne. Yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. A babu yanda zaka ce wai ka kawo karatun Qur'ani ba tare da yanda ya zo ba kuma a tsaya a saurare ka. Kuma a ciki sun ce za a karatu da harsuna daban-daban da gargajiya, ai to ko iya nan ma an samu matsala. Saboda shi Qur'ani sauƙaƙƙe daga Ubangiji, ya yi bayani akan umarni da hani. Sannan kuma ka zo ka ce mana wai gargajiya, bayan mun san musulunci ya kori gargajiya, ya kori al'ada. Wai kuma ka zo ka ce wai cewa a za a yi ne da harsuna daban don haɗin kai. Duk abin da Qur'ani bai haɗa ba, karantar suna masu rasulun ba ta haɗa ba, to ba wani haɗin kai da za a zo a ce za a yi shi wai don samun haɗin kan musulmi. Haɗin kai ɗaya ne a karantar da gaskiya, wanda ya ji gaskiya ya ɗauka.
A'a. In kana so wani taro, wani taron da zai saka kama an hadu ana an haɗin kai, ka tafi haji. Je ka yi haji.
Shi kenan.
Ka gane ko?
Zancen gaskiya kenan.
Je haji
Sai ka je haji. Shine musulunci ya zo da shi sauƙaƙƙe daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma zancen a ce za a zo a yi wani haɗi, to sai dai haɗin baki ne. Ana so a yi cin duhu ko a ci kuɗin al'umma da dabara, a ce taro ya ci kaza, abin da ya ci amma in dai ba haka ba.
Kana ji, Bari in fari maka wani maganan gaskiya na. Abin ga bai make sense. Abin da yasa bai make sense ne, malamai Najeriya, Fuad Umar ke magana kan Qibla FM. Malamai Najeriya wani lokaci suna yawan munafuci. Abin da yasa na ce maka suna yawan munafuci, sukan gamo da junansu daga Makka, ba su magana da junansu wurin nahu. Ga wato headquarters suna gamo da junansu Makka, ba su magana da junansu, wasu ba su yi ma juna sallama. Amma sun zo Najeriya kuma su ce za su kafa wani abin da zai unite su. In dai ba kai ka unite, kun ya kun hadu wuri ɗaya, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi daga Madina ko haram ba, to duk inda za a zo a ce wai za a zauna domin a yi haɗin kai, ba gaskiya ciki. Munafuci.
Gaskiya munafunci ne.
Ka gane ku?
Wannan gaskiya ne.
Aha, domin ba wanda zai bari.
Mr. Fuad.
Na'am, ba wani cikin su wannan taron nan.
Ina ne a cikin su, a cikin wa'annan masu cewa su masu zakewa a cikin su na cewa za a tara Quran Festival. Su ne fa suka dinga jifan abokanan karatun su. Wasu ma malaman su sun jikoki da su, suke kiransu da mushrikai, suke muzanta su, suke muzanta sufansu. Yau saboda ɗan taro na munahinci, Allah na tuba, za a ce wai a wannan duka afar lahu amma salaf waye yafe. Ai in kayi kira ne saboda mutum ya saba wa addinin Allah, to kada kuma ka zo ka ce wai saboda wata boyayyar abu na zuciyanka ka ce wai a'a, duk wannan abin da ka faɗa a baya, ka dinga jawo ayoyi kana danna wasu a wuta, ka dinga jawo wasu ayoyi kana narka musu munafunci. Yau kuma duk wannan ayoyin ka manta ka tattare su saboda mene? Akwai interest groundly. So bayan da za a yi a ce wai wannan abu ma zai making sense, wai a ce za a yi shi bayan Ramadana, bayan waye, mu dai za mu ci gaba da bi.
Shawaran da za mu ba, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Shawaran da muke ba Sheikh Balalau, wannan Quran Festival da aka sake suna kamar shi Quran Convention na, gaskiya kuɗin da za su yi amfani da shi su kafa wannan abin, azumi, cikin wannan watan azumi, a raba matalakawa da abincin ci da ruwan sha, wato kayan sawansu, a taimaka musu, domin Najeriya dare da rana in ka gan kana muna cikin America muna ganin videos, ka gan yanda wasu 'yan wanmu ke zama, Da irin zaman da suke yi, gaskiya ka san kaman zamanin da yake bai kamata ma a ce wai an yi a mobilize millions ma a yi wani abun da bai fi shi ba. Amma that's what we're doing. Sai sa ya kamata a yi ƙoƙari a kai duk abin da za a je a zauna wurin nan a yi, a je a zauna wurin nan a yi. In aka ciyar da wannan marayun nan cikin wata azumi da talakawan nan, a wannan aikin da ya fi lada da ji a ce za a je a spend kuɗin na kan Quran Convention ko festival. Ba wani duniya kuma da ya sai zo ce min kan ba gaskiya ba ne. Ba wani duniya da zai zo ce mini ba gaskiya ba ne. Cable FM muke nan, waya na buɗe. Kuɗin da za a organize wannan Quran Convention da festival ne ga, in aka doki wannan kuɗin aka je aka ciyar da marayu da talakawa wanda ba su da iko, ladan shi ya fi ƙarfin a ce za a je a organize wani abu mai suna Quran Festival. Duk duniya ba wanda zai ja da Fuad Umar kan wannan abin ga, domin shi wannan ciyar da mala'iku, wato marayun, ciyar da marayun nan yana cikin Kur'ani. Yana Ubangiji ya baka direct instruction kamar ka yi wannan abin nan. Ciyar da talakawan ya baka instruction ka yi wannan abin nan, koyarwar manzon Allah ya fito da shi. A duba su, a make sure kamar suna ci suna sha, kar a bar su su tabbaci da yunwa, suna nan ba su da na ci. To amma Quran Convention ko aya ƙwaya ɗaya ba shi nan, ko hadisi ƙwaya ɗaya ba shi nan. Amma zo ka kawo hadisan inda ake ciyar da talakawa da marayu, suna nan dewa, za a turo maka su da gudu, za a kawo maka su da gudu, wannan ba wani delay. Wannan nan ba wani delay, da sauri sauri yanzu nan kana so je ka yi ma wani malami kan wannan tambayan ga, ya kawo maka na talakawa da na marayu nan cikin seconds, ya kawo maka su da yawa. Amma tambaye shi ya kawo maka na Quran Convention ko festival, bai ce maki, shi ce maka ai malam kaza na cikin da shi za yi, malam kaza na cikin. Amma na talakawa da marayun nan za ka ganga inda manzo Allah ya magana, ya san da wannan aiki, Ubangiji ya faɗi mishi, ayoyi ma an kawo maka ga sunan. Defense kenan, yadda kake samun ka protect, ka gwada kama abin da kake yana da asali kenan addini. Amma wancan nan ba aya ba hadisi. To wanda akwai aya da hadisi kan shi da wanda ba aya da hadisi, wanne ne in kai ya fi lada? Wanne ne aikin lada? To wurin nan kawai ka gan kama abin nan ba hadawa. To tun da mun gane wanda muka san tabbas shi aikin lada ne, shi ne na ciyar da marayu da talakawan nan, me yasa za a ƙetare wannan a doki kuɗin nan a je a yi wani abin da yake ba tabbas kan shi, ba aya ba hadisi? Wurin nan da ya kamata a duba a prioritize wato needs talakawan, a duba da kyau. Shi yasa abin nan da ba gama ba, shaka doki resources da za a yi a ta ci gaba ta wannan fieldin nan, a je a zuba cikin wani abin da yake ba tabbas, ba aya ko ɗaya, ba hadisi kan yin wannan abin. Amma ga nan ganga ciyar da talakawan da marayun, gashi nan karara, hadisai sun bugu ga ayoyi. Me yasa wannan nan za a ketara ja yi wannan da yake? Yasa wane ne aikin lada? Addini kuma ibada kuma ana yin shi domin lada ne. In dai ana yin shi domin lada ne, to ga ladan nan. In wancan kuma aikin lada ne, ina aya, ina hadisi? Amma kai da ka ce kaman akwai bid'a mai kyau, kana da wani argument daban. Amma kai da ka ce duka bid'a bata ne, kuma mai yin wannan bid'an kuma za shi wuta, to sai ka zo ka shiga gaba kuma ku organize abin, in an ce na aya na hadisi domin a tabbatar. Shi wasu ce wai hasada, bakin ciki da sauransu. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Za mu doki kira na ƙarshe. Eh, kira na ƙarshe za mu ɗauka. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum. To ba hankali mai shi nan, a sauke shi. Eh, in aka kira ta pay attention domin ba lokaci, shi mu ji maganan nan da kyau. Eh, ba hankalin mai shin wuri.
Nan muna faɗin gaskiya ne, shi yasa ni dai gaskiya abin da ke ciki ne wanda suka ce a ba su aya da hadisi. In mutum kana da hankali, kana da wayo, ka san abin da kake ciki, ba ka doka minti ɗaya ka je ka zage mai shi ko ka mai shi sharri ko ka zo ka yi mai shi wani maganganu bakar magana wo domin mai shi kawai ya ce a bashi aya ko hadisi. In dai kai mai wayo ne, in kai mai wayo ne, ba ka bata lokaci ka je ka ji haushin mai shi ko ka zo kana son ka kulle bakin mai shi da wasu kalamai kaman kai kana hasada ne, kana bakin ciki ne. Baka wannan abin duka wasanni ne. Wannan wasannin da yake yaran da suke cikin kauye kauyen nan, sai wasu kuma suka fito da shi suna gan kamar ya aiki. Duniya an waye fa, wani abin bai aiki, bai work. Sai za kamata mutum ka yi smart. In kai baka bukatan aya ko hadisi ne, to wanda ke bukatan yi tambaya, kaka mishi sharri fa, kaka zo da batu ka kana hasara, kana bakin ciki. For what? Hasara me? In za ka ci a sauke wani kujerar na baka ne. Inda kai an san ka kaman kai kana so a sauke wani kujera a baka kujerar mai shi, to ka zo kana irin wannan magana, ai maka wannan kallo. Amma wanda bai son kujeran, ba ruwan shi, in an ba shi bai masu. To ka gani wannan magana bai make sense. Amma wanda wasu dai na nan dai ba shakka suna da wani hidden agenda, maybe you don't know. Wannan mutane ba rasawa. To amma irin kana da wannan hidden agenda, shi kana irin wannan abin nan, kai Ubangiji zai kama ka domin kana da wani mugun niyya nufi kan wasu ko wani shi ka ji ka yi. Amma wanda yake ba su da wannan nufin nan, in suna yin shi, kuma ka zo ka rabe ka ɓoye tsakaninsu, kana eh gaskiya ne kana kaza, amma kai nan ajandan ka daban ne. Wannan mutane kuma akwai su, su kuma ya kamata su duba su fix wannan abin nan. Yanzu wai ba ja baya ba kaza, an yi wannan taron nan. In dai akwai aya da hadisi, to ba samun mutum ɗaya da zai jara wannan abin ko ba ta lokaci ma ya ce a bashi. Ko da wani hadisi mai rauni ne, mutum ma ka ce wannan hadisi dai wasu ce yana da rauni, amma kai dai kana gan kaman mai kyau ne. In ka saya kai ma ka ce ka yarda, wani Allah ya san ka da niyyar kirki. Amma ba baka da shi sam sam sam, baka da ayan nan kuma sam sam sam, sai ka ce kowane wato bid'a bata ne, kuma mai yin wannan abin nan za shi wuta. Ai bi ma'ana abin nan kana buga games kenan, kana buga games. Abin bai make sense, kana buga games kenan clearly. Wannan abin nan gaskiya bai make sense, bai make sense. Ya kamata mutum sai ka ya sunan shi ka janye da wannan abin nan. Eh, ka janye da wannan abin nan. Muna so mu doki ƙarshen kiran ga, mu doki mu ba wanda yake ba doki kiran shi ba, wani kiran da ba doki kiran mai shi ba. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Mamu Yusuf Bamalli, ina kira daga Kaduna a Najeriya.
To dan wa Malam Bamali, welcome to Cable FM. Muna hope kana lafiya da family.
Malam Fuad, ya kwana biyu, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa, na ji ana magana akan Qur'ani convention ne ko conference ko festival.
Eh, sunan da yana sake ba, sunan aweniya ne, yana sassakewa.
To, yawwa. To ni tsokacin da zan yi shine na farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda shine ya kawo mu wannan lokacin.
Masha Allah.
Amma abubuwan da ke faruwa, mun ji an ce an ɗage. Wai bayan sallah za a zo za a yi. To ni abubuwan da nike da tantama har yau a kai. Ni ɗalibi ne kuma ɗan ahli sunna ne ni. Ina daga cikin wa'inda har gobe muke ba wai faɗa na rigima, a'a, da hujjojinmu akan maulidi bid'a ce, ba mu yadda da ita ba kuma ba mu amince da ita ba. Sai aka wayi gari malamanmu wa'inda Dukkansu sun fi shekara 30 suna da'awa na sunna, ba Najeriya ba, har da wasu ƙasashen Afirka, har da zuwa ƙasashen Turai.
Na'am.
Suke ƙoƙari wurin kafa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suke iyakan ƙoƙarinsu, amma yau aka wayi gari su ne suke ƙoƙarin yin haɗaka da 'yan ƙalaƙato da 'yan shi'a da 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya da su 'yan Ahlus sunnan duka gaba ɗaya, wanda mu an gaya mana kuma mun sani babu inda ni ina ɗan Ahlus sunna ne daidai da ɗan ƙur'aniyun, ƙarya ne. Babu inda ni ina ɗan Ahlus sunna ne daidai da ɗan ɗariƙan Tijjaniya ko Ƙadiriya. Babu inda ni ina ɗan Ahlus sunna ne daidai da ɗan shi'a. Wanda zarge-zargen da ake yi, mutanen nan zagin sahabbai suke yi, banda zagin sahabban ma akwai mata na manzo sallallahu alaihi wasallam da suke zagi. Ta ya za a yi daidai da ɗan shi'a? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ma haɗu wuri ɗaya ba zai yiwu ba. Na biyu, a maganganun sun bambanta. Ban mantawa shi shugaban majalisar malamai, wato Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, akwai firan da aka yi da shi yake cewa shugaban NNPCL Mele Kyari shi ne ya je India, inda yake Indonesia, ya ga abubuwan da ake yi, an yi wannan Quranic convention ne ko festival, sai abin sai ya bashi sha'awa. Sai ya zo kafin ma shi Malam Fuad, na ma tuna wani abu.
Na'am.
Na farko wanda ya fara kamar ya zama whistle blower shine Ɗan Bello. Ɗan Bello shi ya fara fitowa ya magana cewa akwai wani shiri da ake yi na ma Tinubu campaign. Kuma ana so a yaudari malamai a ja su a jiki su shigo cikin abin a yi kamar addini ne dai haka da sauransu. Ya yi wannan maganan da wurin kwana 2 zuwa 3 sai Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala, sai ya fito sai ya ba da simila kusan abin da ɗan Bello yake zargi. Akwai wa'inda karnukan farautansu suka fito suna kare wa'innan abubuwan, suna cewa wai ɗan Bello ƙarya yake yi, wai a'a kaza kaza. Ni ina ƙalubalantansu, ɗan Bello ya san da ya fito ya yi magana bayan kwana 2 zuwa 3, sannan Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya ƙara mai lafiya, sannan ya fito ya yi magana, sai maganan sai ta yi similar to abin da ɗan Bello ya faɗa. A cikin bayanan da Sheikh Abdullahi Balalau ya yi, ya ce har da 'yan gargajiya da 'yan waye da 'yan waye da 'yan waye, kowa zai zo ya rera Alƙur'ani da irin harshen shi da irin yanda yake yi a al'adan shi. Haka ya faɗa. So, sannan Malam Ibrahim Suleiman Alaramma, Malam Ibrahim Suleiman, a firan shi shi kuma da aka yi, shi kuma ya ce Sheikh Abdullahi Balalau ya daɗe yana sha'awan kawo irin wannan tsarin, ƙungiyar Izala ta daɗe tana sha'awan kawo irin wannan tsarin. Ka ji magana na biyu? Magana na uku, sai Dr. Jalo Jalingo sai ya fito sai yake cewa Mele Kyari ya je Indonesia sai ya ga ana yi, shi ne yake so ya kawo a zo a yi wannan Quranic convention ne ko festival ko menene za a yi shi a nan. So, amma shi kuma Dr. Abdullahi Balalau ya ƙi fitowa ya faɗa cewa Mele Kyari ne, har yau ya ƙi faɗa. Ina so mu gane wannan. Sannan Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babban Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babban ɗan shi, ya fito ya ce shi duk abin da aka ce ƙur'ani ne suna wurin, amma bai san wanda ya ɗauki nauyi ba. Sannan ya ce akwai 'yan shi'a, akwai 'yan Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala, 'yan waye, duka za a haɗu a nan. So idan ka kalli maganganun nan wurin kashi huɗu sun bambanta da juna. Na farko shine Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce bai san wanda ya ɗauki nauyi ba.
Bai san wanda yake gaba-gaba a abin ba. Ta yaya za a yi ku shiga cikin abin da ba ku san wane ne ya kawo shi ba? Kaga akwai shubuha a ciki. Na biyu, maganan Sheikh Abdullahi Bala Lau da ya yi shekaran jiya ne ko jiya, da ya ce akwai waɗanda suke tunanin ƙungiyar Izala ne za ta ɗauki nauyin abin, ba ita ba ne, jagorancin sarkin musulmi ne, kaza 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 da sauransu. Kaga maganan ta yi inkarin maganan da Sheikh Ahmad Suleiman ya yi. Na uku, maganan Dr. Jalo Jalingo ya yi inkarin maganan Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi, ya yi inkarin maganan Alaramma Ahmad Suleiman, ya yi inkarin maganan Sheikh Abdullahi Bala Lau. Saboda shi kaɗai ya fito ya tona cewa ga wanda yake so ya ɗauki nauyin abin, ko ya kawo abin ne, ko yake so ya shirya abin gaba ɗaya. Sannan idan muka ɗauki wannan abin, ina ƙara kiran jan kunnen malamanmu da ba su shawara da su ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam Fuad, idan ka ce za ka tara mutum 30,000 ko 60,000, don sun ce wanda ma suka rijista sun fi ƙarfin 500,000. To, idan ka ɗauka a hotel kawai, dole sai ka kama mutane hotel in ka kai su wannan abu. Kullum sai ka ba su abincin da za su ci. Kuma Abuja ne. Aƙalla hotel mai sauƙi da mutum ɗaya zai kwana 30,000 ne. Aƙalla Malam Fuad, kullum idan mutum zai ci abinci a talauce, da talauci fa kenan, safe, rana, dare, a ce naira 10,000. Kaga da kuɗin hotel da kuɗin abinci, kullum sai an kashe mu mutum ɗaya 40,000. To idan an ce mutum 60,000 ne, biliyan nawa kake ganin za a kashe? Mu ji tsoron Allah fa. Ba yanda za a yi a ce wai wani wata ƙungiya ne ko wani malami ne ya ɗauki nauyin wannan abin. Ana ɓoye ma 'yan Najeriya wannan abin, ana ta dungu, ana yi a dukunkuna, ana ɓoɓɓoyewa, ban san menene dalili ba, kuma an ce wai abu ne na addini. Sannan idan muka ɗauki wannan al'amarin, Malam Fuad, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo akwai rubutun da ya ina jin 27 ga watan Januwari ya wannan rubutun. Yake cewa ya zo Kaduna masallacin Sultan Bello, sai ya ji ladan na ɗaga murya bayan liman. Sai ya ce kuma bidi'a ne, wanda ni ma ina tare da shi 100% bidi'a ne, ni ma ban yadda da ɗaga muryar ladan ko ma wane ne a bayan liman ba, in har liman yana jiyar da mamu. Malam Fuad. Yawwa, sai ya ce bidi'a ne, amma da yake an gaji al'adan a Sultan Bello ne haka ake yi, amma ya yi mamakin Sheikh Suleiman Muhammad Adam, Chief Imam namu na Sultan Bello, da yake bari ana yin haka. Sai ya ce ko da a Makka ake ko a Madina, ɗaga murya na ladan bid'a ne, har ma ya kawo hujjoji na ɗaya daga cikin littafan Sheikh Usman bin Fodio, Ihya'us Sunna, yake magana, har ya ba da tarihin sanda ma suka taɓa samun matsala lokacin yana matashi, yana yaro sosai, da shi da Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya akan wannan abin. Kuma duk na yadda da maganar shi 100%, amma kuma the following day, bayan kwana 2 zuwa 3, sai ya kawo batun Quranic Festival, sai yake cewa an yi a Qatar, an yi a Birtaniya, Ingila kenan, an yi a Indonesia, an yi a ina, an yi a ina, an yi a ina. Ya manta shi ya ce ko ana ɗaga murya a Makka da Madina, tunda bai da asali addini, bid'a ne. Sannan kuma shi zai kawo mana sunnan Indonesia ya ce a yi ta a nan Najeriya ko a yi ta a musulunci, ya gani a wata ƙasa.
Double standard.
Malam Fuad, wannan al'amari ne mai girma sosai da ya kamata mu ji tsoron Allah. Sannan kuma mu kawo cikin halin da muke ciki yanzu a Najeriya. Shin wai shi akwai mutumin da ya isa ya kare Ƙur'ani? Akwai shi a duniyan nan?
Shi Ƙur'ani Allah ya riga ya tsare littafin shi. Mu duk da ma ake ba mu taɓa jin inda aka kawo tarihin inda aka irin wannan abun ba a musulunci, ba mu taɓa ji ba.
A ba, babu shi, babu shi, ba aya ba hadisi.
Ba mu taɓa ji ba. To saboda haka masu zagi a comment section ga su nan masu surutu, batu dai guda ɗaya ne na jin tsoron Allah. Duk abin da za ka aikata ka tabbatar Allah na kallon ka, kuma akwai ranar da za ka yi bayani. In ka zagi wani, ka ci mutuncin shi, kai ma Allah ƙarya, kai ma manzan Allah ƙarya, ka ƙirƙira abu addini ka ce dole a yi kuma ka toge, ka sani akwai ranar ƙin dillanci, ranar da Allah zai tsai da kai. Shine maganan gaskiya. Amma maganar Quranic Festival, mu bid'a muka ɗauke shi, bid'a ne, cikakken bid'a, bai da asali a musulunci, bai da asali a sunna, ba mu tare da shi. Yanzu Malam Fuad, barin baka wani bayani. Wallahi billahi, idan ka zo ka ga yadda mutane ke kwana ke wuni da yunwa, su wuni su kwana da yunwa, ba su da yanda za su yi, ba su da inda za su je su samu abincin. Sauƙi sauƙi ma cikin kwanakin nan kayan abincin ma na ɗan yin sauƙi, Allah ya kawo mana wannan sauƙin. Amma wallahi billahi mutanen da ke wuni su kwana ba su ci abinci ba suna da yawan gaske a nan arewacin Najeriya. Kuma wa'innan malaman sun sani, sun sani, ba za su ba ma shugabanni shawara ba, ba za su gaya ma shugabanni gaskiya ba. Maimakon wannan kuɗin Quranic Festival ɗin, menene zai sa ba za a raba?
Oh no, dan waya drop, ya drop, ya yi magana masu kyau. Allah saka mishi da alkhairi. Ya yi maganganu masu kyau ƙwarai. Abin nan dai gaskiya ya kamata sun frustrate. Wato aya da, excuse me, aya da hadisi in baka da shi, in baka da shi, she aka same ka kuma kana ce kowane bid'a bata ne, kuma yin wannan bidiyan kuma za ka wuta. In kana yi, kana look too exposed. Ya kamata mutum ka sani, ka duba su samu su kwanta da hankalinsu. Kila ko ayan nan ko hadisin nan wasu ba su gano shi, su kawo gashi nan nan, gashi nan nan. Ya kamata. Amma Sheikh Balalau su Sheikh Kabir Gombe, waɗanda suka ce wai a ba su aya da hadisi, duk wanda za ku zage wannan mutane ko ku musu bakar magana, to kamar kun rasa abin da kuke ciki ne. In ba haka ba, wanda ya ce a bashi aya da hadisi domin ya tabbatar da wani abu, shi ya cancanci zagi, shi ya cancanci sharri da kage da kasafi, a shirme ne. Wannan mutane nan muna salutinsu, suna da big wato thinking capacity na kwakwalwansu yana rotate yadda ya kamata, kuma yana nan yadda ya kamata. Kuma wannan element nan su sun yi alert, sun yi alert ne kamar su manzan Allah abin da ya faɗi final. In dai sha'anin addini ne, abin da manzan Allah ya sa mishi stamp shi kenan. Amma ba wanda maganar shi kuma zai shiga gaban na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sam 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 sam. Wani ya rubuta wani kamata ne, abin ya ban dariya. Ya salam, eh, abin ya ban dariya. To a wasu nan ba su son gaskiya, to gaskiyan kuma yana da daci. Fadin wannan gaskiyan kuma shi ka huta. Fadin gaskiya yana da daɗi, amma ma waɗanda ba su son gaskiya yana da zafi, yana da zafi. Allah sa a ya kawo ayan nan da hadisin nan. In dai waɗanda suke gan babu ayan ko hadisin nan suka samu wannan, to wannan lokacin suka kiya, Ubangiji ya yi maganin su.
Amma in dai ba ba su ba, kullum suka tashi suna demand. Don adili ya musu adalci. Suna na Fuad Umar, until the next presentation. Na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.